To wallahi al'umma, musamman 'yan arewacin Najeriya, yanzu wannan bawan Allah da kuka gani sunan shi Calvin, Kirista ne, mazaunin Marabar Rimi a Kaduna. So biyu ana ɗauke mishi 'yar uwar shi da mamar shi. Karo na farko ya biya kuɗi fansa, an dawo da ita. Karo na biyu yanzu an ƙara ɗaukar ta, an ce sai ya ba da miliyan 12. Tun suna cewa miliyan 150, yanzu aka ce sai ya ba da miliyan 12 da mashina Boko Haram guda biyu da suka yi dubu sun da irin suka kai miliyan 3 da wani abu, da katin waya na 200,000, da kuma sigari ta 50,000, da kuma wayoyi da suka kai naira dubu ɗari shida shida kamar da kuke ganin kuma har ya fara saye, da kuma power bank guda biyu. To abin da zai baku mamaki, yanzu bayan ma labarin da muke samu ya kai kuɗin miliyan 12 da waɗannan kayayyakin, tun daga mashin da wayoyi da sauransu. Daga ƙarshe yanzu kuma sun riƙe kuɗin, kuma sun ƙara riƙe mamar tashi da kuma wato ƙanwar shi. Yanzu an ce sai ya ƙara kawo miliyan 8, in ka haɗa ya zama miliyan 20 kenan. Kuma bayan can an taɓa kama su kuma ya yi fansa. Abin da ma zai fi baku mamaki, yanzu ɗaya ma daga cikin, ba a ma sani ba ko mamar ce ko ita ƙanwar tashi, an riga an karya ta. To abin da zai baku mamaki, harkar tsaro fa ba musulmi ba kirista, ganin shi kamar da kuke ganin shi kirista ne, sunan shi Calvin. To bari mu je ku ji yadda muka zanta da shi.
Yan bindiga, zan ce musu yan bindiga ko zan ce musu kidnappers ne. Sun zo sun ɗauka mun mama a gida da 'yar uwanta tun 25th December.
25 ga watan 12.
Ah, yeah, 25. So yanzu suna hannunsu one month, a ce 2 months kenan a hannunsu. Eh. Sai bayan 2 weeks ba su kira mu ba, sai sun kira mu bayan 2 weeks, sai mun fara magana da su, sun ce kuɗin su 150 million, miliyan 150.
Miliyan 150.
Abinda sun ce kenan. Sai mun fara da su a hankali a hankali, sai sun kai yanzu mun kai sun ce miliyan 150, Boko Haram guda biyu, recharge card 200,000, sai sigari 50,000.
Shi menene Boko Haram ɗin?
Machine ne an ce.
Machine.
Machine ne, eh.
Ya kai nawa?
Eh, da mun tambaya an ce machine din miliyan 1 da shida ne an ce.
1,600,000.
600,000, abin da an ce kenan. Sai muka yi dinga bi da su a hankali a hankali, sai sun saka da kuɗin sun kai 12 million. Sun kai 12 million, sun ce sai na ba su wayoyi guda biyu, kuma wayoyin da sun ce each one 600,000 ne. Sai guda biyu da power bank guda biyu. Sai sun cire machine guda ɗaya. Inda na gama da su kenan.
Yanzu za ka ba su miliyan 12 kenan da mashin guda ɗaya?
Eh, abin da sun ce kenan.
To wani zai so ya zo a wani anguwa ne, kuma yaya aka shigo har aka ɗauke su ne?
To, da sun gama Christmas a nan anguwan Maraban Rido, anguwan Jato, sun gama Christmas kenan, sun shiga gida sun bacci, sai sun zo an ce ranan ba ƙaramin bindiga ya wurin a anguwa din ba. Wai sun buga, sun balle window ne baya, sun yi da kofan, kofan ya ƙi buɗewa, su ma sun kulle kansu a ciki, sai sun balle window ne bayan. To in an balle window ne baya sai ka buɗe ƙofa kenan. Sai sun buɗe ƙofa, sai sun ɗauke su.
Su nawa ne suka ɗauka?
Su guda biyu.
To amma lokacin idan suka kira ni suke ce muku irin ya lafiyar su ƴan uwan naka?
Eh, sun ce lafiya lau, amma an karya guda ɗaya a cikin su kafa.
Eh, wa cikin su wa yaro namiji ne bancin mama namiji ne aka ɗauka ko mace?
Dukkan mace ne.
Duka mata ne.
Eh.
To ita da sun gaya maka dalilin da yasa suka karya ta?
Ba su gaya mun komai ba. Wai su dai sun karya ta, wai mu nema kuɗi. In ba za mu nema kuɗi ba, wai za su kashe su.
To yanzu ka samu kuɗin ne da kuma wayoyin ko ya ake ciki yanzu?
To yanzu kuɗin ba mu samu ko ba. Kuɗin ba mu samu ko ba. Shi ne mun ce bari zan fita in zai ma gwamnati magana mu ji abin da za su iya su. A dai karɓa mana su.
To amma wasu na magana na cewa jihar Kaduna an samu tsaro ba a wannan wato garkuwa da mutane. Ya kake kallon wannan abu? Wani saƙo kake da shi ne wurin gwamnati domin ta san cewa ana wannan abun, kai gashi ya faru da kai?
To ni ba zan ce komai ba, gwamnati suna ƙoƙari nasu, iya nasu suna ƙoƙari, amma ni na san Allah ya yarda.
Wannan abu zai gama in Allah ya yarda.
Amma ka taɓa yin waya da su ko mama ko wani sister naka?
Eh, ina magana da su. Duka recording suna nan a wayana. Ina magana da su.
Wani irin labari suke baka na yanayin da
To, sun ce wurin ba daɗi. Ba daɗi, mu yi mu nema kuɗi mu zo mu cire su. Yana musu duka, ba abinci, ba komi, ga rana, ga sanyi, komi da komi.
Amma su sun gaya maka cewa akwai wani abin da suka gani gurin ku ne suka zo suka ɗauke su, ko dai haka kawai suka zo?
Haka kawai sun zo. Na biyu kenan sun zo sun ɗauke su.
An taɓa maka na farko?
Eh.
Aka zo, to ya shi na farkon ya yi?
To, ai na farkon ya ɗan zo da sauƙi. Mun ba su miliyan 150 sai sun sake su.
Wa aka ɗauka na?
Maman.
Maman ne aka ɗauka sau ɗaya ɗin?
Eh.
Kuma aka ƙara dawowa aka ɗauke ta?
Eh, yanda ka ɗauke ta kuma da 'yar uwanta.
To shi wancan na farkon ya aka yi suka fito?
To, ai kuɗi ne mun biya. Ita kaɗai ne an ɗauke. So mun biya kuɗi an sake ta a hanyar rijiya nan.
To amma ita da akwai wani labari ta baku na yanayin wahalar da ta sha lokacin da ta fito?
Ai ta ba mu wahala, ga ba abinci, ga sauro, ga komi da komi. Ai ka shiga wurin zaka san wai wurin ba daɗi. Wallahi.
To amma yanzu da take mutane suka ɗauke ta ne wancan karon na farko su suka ƙara ɗaukar ta wannan karon na biyu?
A'a, ba su ba ne. Ba su ba ne. Na anguwa ɗin ma duk kowa ya tashi a anguwan, kowa ya gudu daga anguwan yanzu da muna magana da kai haka. Sai rana ka gan su zo gida, su zo su ci abinci, in dare ya yi kowa ya watse.
To amma kun taɓa zuwa a gwamnatance kuka kai ƙorafi ga abin da ke damun ku?
To a'a, sai dai wannan. Na fito na ce bari in zo in magana.
To daga ƙarshe menene kiran ka tun daga gwamnati ɗin da ta jiha da ta tarayya da jami'an tsaro domin su shiga wannan lamari na?
Eh?
Menene kiran ka ga ita gwamnatin da jami'an tsaro?
To, su zo su yi, su zo fita, su zo su taimaka talakawa saboda suna jin jiki a hannun mutanen nan.
To game da cece-kucen da ake yi al'umma, kullum magana muke yi al'umma Arewa. Tun daga musulmi har Kirista, a daina ruɗan mu a ce wai musulmi ake kashewa ko Kirista ake kashewa, kowa ana ɗauka kuma kowa ana garkuwa da shi. Yanzu ga shi nan ya kai wancan karon an yi fansa, yanzu ya kai mashin, ya kai kuɗi, ya kai recharge, kuma yanzu an ƙara riƙe mashi ƴar uwa. Kamar yadda ya faɗa, yana kira ga hukumomi, musamman abin da ya shafi gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kaduna, a yi ƙoƙari a magance waɗannan abubuwan domin al'umma su riƙa walwala a inda suke zama. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.